Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu, ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, lokaci mai cike da ɗimbin tarihi a farfajiyar wannan majalisi na ɗakin taro na Maryam Hall, wanda muke haɗuwa a duk shekara domin gudanar da maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mawaƙan zamani na jihar Zamfara, Zamfara Modern Singers Association, wadda Ibrahim Umar Mallam Duro yake jagoranta. Alhamdulillahi, wannan ƙungiya a koyaushe tana da tsare-tsare kuma tana da shirye-shirye, musamman a cikin irin wannan haɗuwa da ake yi a kowace shekara. Kamar yadda aka ce in yi bayani akan nasarori, a nasarori akwai su jibge, musamman irin wannan majalisi da ake gudanarwa a duk shekara, wanda ake haɗuwa mawaƙa daga kowane ɓangare na jihar Zamfara, mawaƙa daga ɓangarora na jihohinmu na arewa. Musamman a wannan karo muna tare da mawaƙa da suka zo daga jihar Kebbi, akwai daga jihar Katsina, akwai daga Kano, akwai daga Niger, akwai daga Sokoto, akwai daga Kaduna. Dukkan muna tare da su a wannan wuri. Idan aka yi magana ƙungiya, ana nufin haɗa kai wasu mutane waɗanda suka wuce guda zuwa biyu, hakko nawa ne, za su zo su haɗu bisa ga ra'ayi guda akan gina wata manufa guda domin ciyar da kansu guda a ƙarƙashin bishiyar haɗa kai. Wannan shine ƙungiya. Duk wani abu saɓanin wannan to ba ƙungiya ba ce. Koyaushe idan aka ce ƙungiya, ana nufin wasu Mutane da suke da kalar fahimta iri guda a cikin sana'a guda ko mazauni guda ko yanki guda domin cimma wata manufa. To alhamdulillahi, babban maudu'in da wannan ƙungiya take gabatarwa shine soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗabbaƙa ta a cikin zukatan mawaƙa da kuma waɗanda ba mawaƙa ba. Saboda duk lokacin da aka ce za a yi maulidin mawaƙa, za ka ga mutane suna shauƙi, suna son su zo. Idan lokaci za a ringa tambaya yaushe ne za a yi. To alhamdulillahi, wannan ma nasarori ne. A na ji mai gabatarwa ya yi magana SASA, to wannan wani lau'i ne kuma na siyasa, amma shi ma ci gaba ne ga 'ya'yan ƙungiya. To muna magana ne tun daga abin da ya tara mu a nan. To babban abin da muke alfahari da shi, muke tinƙaho da shi, muke bugun gaba da shi, kuma aka san mu da shi, kuma ake mutunta mu saboda shi, kuma ake karrama mu saboda shi, kuma muka ɗaukaka muka haskaka saboda shi, duk bai fi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Ashe ko duk wanda yake da Annabi Muhammadu, ina ganin ya gama nasara, bai da wata nasarar da ta kai ta. Duk wata nasara koma bayan nasarar samun soyayya Annabi Muhammadu ce. To mu muna nan ga Annabi Muhammadu, kuma mun tsaya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin duk wanda ya tsaya ga Annabi Muhammadu ya tsaya wuri madaidaici, wurin da ya cancanta. Jama'a, soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wannan ƙungiya ta ɗauko ta riƙa tasa da yawan mu, wallahi wasu ba mu san junanmu ba, kuma mawaƙa ne a cikin jihar Zamfara. Sanadiyar wannan maulidi da muke yi, har ɗan Ƙauran Namoda ya san ɗan Gusau. Sanadiyar wannan maulidi da muke yi, ɗan Birnin Magaji ya san ɗan Ƙauran Namoda. Sanadiyar wannan maulidi da muke shiryawa, ɗan Zurmi ya san ɗan Bakura, ɗan Bakura ya san ɗan Tsahi. Kuma aka haɗa kai duk shekara ana musharaka, ana gudanar da hidimu tare, wanda ko bayan maulidi idan wani abu ya tashi wa junanmu, kuma mukan tashi mu tafi. To muna alfahari da shugabanninmu da muke samu waɗanda suke jajircewa wurin ƙara haɗa kawunan 'ya'yan wannan ƙungiya. Musamman akwai shugabanni da suka shuɗe tun baya. Akwai tsohon shugaba a Sanusi M Umar Ɗalibi Zawiya, ya riƙa wannan ƙungiya. Akwai Kabiru Usman Dauran, ya riƙa wannan ƙungiya, wadda ni mashi sakatare. Bayan nan sai ni kuma mai magana Nasir Bilal Asarara, ni ma na riƙa wannan ƙungiya, wanda ni ne ƙarƙashin jagoranci na ne na fara shirya maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan ƙungiya. Sai da muka bashi shekara 4 ina shirya maulidi na wannan ƙungiya. Daga baya kuma tare da taimakawar a shugabannin da suka wuce kahin ni da kuma wanda suka zo bayan ni da kuma sauran mambobinmu, wanda har yanzu kuma ba a bari ba, ana ci gaba. Ga har yanzu muna karo na tara yanzu. To alhamdulillahi, muna alfahari da wannan, kuma muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya raya mu kuma ya nuna mana mun ƙirƙiri wani abu na alhairi wanda ko bayan babu mu za a yi tunawa da mu. To wannan babban nasara ce, musamman cikin irin wannan soyayya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A saboda lokaci ya ja kuma akwai jawabai, akwai sauran shirye-shirye, muna ƙara jan hankulan 'ya'yan wannan ƙungiya, goyon bayan da suke ba shugabanni, da Allah a ci gaba. Inda du'a ga wata matsala, da Allah a zo direct zuwa ga shugabanni a ba da gudunmawa ta shawara, insha Allahu za a gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun yi farin ciki da zuwan Mahamudu. Annabi burin san ka ne muka yi mauludi. Sai da ya zo duniya da muka san Allah. Mai Larabawa shugaba maganin su yau. Mai Turawa, mai Ajamawa tare da shi. Mai daɗin suna sannu Habibu Mahamudu. Annabi mai matsayi babban masoyi. Habibullahi, Nurullahi, Saifullahi na Amina. Ka yarda da mu da Khadija, ya sadu da kai. Da farko zan sa Allah sarki Jafaru, ka yarda da mu ka lamunce mana ya Ƙaharu. Ka nisantar da mu Allah da kusantar daru. Ubangijin Musa da Haruna ba mai mana jalla ya kai. Shugaban farko da ƙarshe na annabi Allahi. Abin da ba kai shugaban mu ya sha kashi wallahi. Mun shirya gwagwarmayar yaƙar maƙiyi lillahi. Koyo ga Halima annabi babu masu taɓa mu. Masanin sirrin komai ba a ganin ƙarshen ka. Na Aminatu baban alƙalin tilas in soka. Bango wani gida ga bayi da ido mun bika. Bayi da yake sai dai marar rabo a tare da kai. Shekara ta yi muna murna da zuwan maulidi. Bakin ciki yana ta cin wani yana kai lillahi. Hidima ce ta shugaba mun saba yau mai rabi. Ba wanda ya isa har ya hana mana murna da
Allah ya Allah ya Allah. Illallah ya Allah ya Allah. La ilaha illallah ya Allah. La ilaha illallah ya Allah ya Allah. La ilaha illallah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. La Allah ya Allah. La ilaha illallah ya Allah ya Allah. La ilaha illallah ya Allah ya Allah. Illallah ya Allah ya Allah. Illallah ya Allah. La ilaha illallah ya Allah ya Allah. La ilaha illallah ya Allah ya Allah. Illallah ya Allah ya Allah.
Ya Allah, Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya la ilaha illallah, ya Allah. Ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, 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 Allah, ya Allah, la ilaha illallah, Allah, ya Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Annabi Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Annabi Muhammadu, Muhammadur Rasulullah. Baban Fadima Rasulullah, Baban Fadima Rasulullah, Baban Fadima.
Wanda suke fafutuka ba dare ba rana a cikin hidimta ma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manyan iyayenmu, manyan alaramomi, shugabanni, manyan baƙi, shugaban ƙungiyar Zamosa da babban ciyaman wanda ya jagoranci shirya wannan maulidi na bana, alaramomi, 'yan uwana a cikin ƙungiyar Samosa, wato sauran mambobi, baƙi na nesa da na kusa, maza da mata waɗanda suka samu halartar wannan mazauni na wannan shekara da Allah mai kowa mai komi ya ƙara nuna mana mun samu kanmu a cikin wannan mazauni inda muke taruwa domin maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina amfani da wannan dama domin yi ma kowa da kowa barka da zuwa wannan mazauni. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron rayuwa muka Saba haɗuwa a wannan mazauni wanda babu babban arzikin da ya kai Allah ya ba mu aron rai da lafiya har muka ƙara samun damar shirya wannan mazauni inda aka saba haɗuwa, wanda wasu daga cikinmu masoya fiyayyen halitta waɗanda suke a wani jihohi, Allah ya ƙaddarci mun yi rashi na ɗaya daga cikin jigo hadimi wanda sananne ne a jihar Kaduna, Alhaji Sani Mai Ɗan Giwa, wanda shine ciyaman na haɗaɗɗiyar ƙungiyar mawaƙan jihar Kaduna, wanda Allah mai kowa mai komi ya yi mashi rasuwa bara. Iwar haka muna nan tare da shi, shine jagora da yake jagorantar a ƙungiyar jihar Kaduna, su zo su yi tattaki su zo domin soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yau ga mu a wannan mazauni ba mu tare da shi da sauran 'yan uwa daga sassa daban-daban wa'anda su ma Allah bai hukunci za a zagayo da su ba. So muna fatar Ubangiji Allah ya karɓi bakuncinsu, Allah Ubangiji ya haɗa su da fiyayyen halitta, Allah Ubangiji ya ji kansu ya masu rahama. Da wannan nake amfani da damar, kamar yadda Allah ya nuna mana mun halartu a wannan mazauni, Ubangiji Allah ka ba mu ladar da ke ciki, ya sanya ya zamo tsira a gare mu a gobe kiyama. Ubangiji Allah ka ba mu ladar da ke ciki. Manyan malamanmu, iyaye, alarammomi, duk waɗanda suka samu halarta a wannan guri, Allah ya yi ma kowa sakayya ta alkhairi. Allah ka tada mu, ka tara mu a gidan aljanna firdausu a tare. Muna fatar yadda muka haɗu lafiya, Allah ka sa a wakanar da wannan maulidi lafiya, ka sa a ƙare lafiya, kowa ya koma a gidaddajin shi lafiya. Da wannan nake so in takaita domin babu isasshen lokaci. Allah Ubangiji ya sa a watsi taro lafiya. Assalamu alaikum.
Ɗaukaka matuƙar matsayin bayi, Aminatu ɗan Abdullahi, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Madogara matsayin bayi, Aminatu ɗan Abdullahi, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Sunana Nura Yarima, Yarima mawaƙa na reshen jihar Niger. Akwai abu sako guda biyu da nake so in miƙa ma Zamfarawa, ba don komai ba kasancewa ku na ɗan uwana a addinin Islama. Na farkon fari, ku fara godiya ga ciyaman na Zamosa, Ibrahim Umar Mallam Duro. Arewa muna da jihohi 19. Kowace ƙungiya na mawaƙa ba sa shirya wani taro matuƙar ba kuɗi za a samu ba a wannan taro. Amma jihar Zamfara yau gashi kuna da shekaru 9 a jere ba ku taɓa wuce ba. Ku godiya ga Allah da wannan. Bugu da ƙari, zan ƙara ba ku sako. Siyasa ya zama to farilla a gare mu, ba wajibi ba, ba dole ba, farilla. Dalili, ta wannan turban ne za ka samu shugaba na gari, don suke riƙe da ƙasar mu gabaki ɗaya. A Najeriya yau in za ku yi taro, ba lallai ku gayyaci kansila ya zo wurin taron ku ba, matuƙar wannan taron bai da alaƙa da siyasa. Amma yau ga ku ga ciyaman na jihar Zamfara gabaki ɗaya, wannan ma ku yi godiya ga Allah. Ga siyasa na karatowa, ya zama to wajibi ku zaɓi ire-iren su a kan kujeru na siyasa saboda su ba da gudunmawa wurin raya ire-iren waɗannan taron. Don Allah don Annabi mu ɗauki waɗannan ire-iren su, su ya kamata ku zaɓa saboda su kasance masu ba mu gudunmawa don raya bikin ranar haifuwar Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Na gode. A ƙarshe ina mai gayyatar 'yan uwa da abokan arziki, in Allah ya kai mu ranar Juma'a za na zama ango a wannan ranar. Na gode.
Annabi daɗi shi ne ruɗi, babban manzo, bawan Allah. Annabi ne, annabi ne, annabi ne farin cikin ruhina. Annabi ne, annabi ne, annabi ne farin cikin ruhina.
Nan wurin ba wanda zai tsaya nan wurin. Ba wanda zai tsaya nan wurin.
Annabi ne farin cikin ruhina. Allah ya sarƙa mai girma. Kirjin da wake tushen girma. Annabi sani ake alfarma. Annabi ne madogarar al'umma. Mai ƙauna riƙe shi ba ni ba fama. Yarda da ganka ya Rasulallah. Annabi na. Annabi ne farin cikin ruhina. Annabi ne farin cikin ruhina. Shi ne garkuwa cikin lamarina. Shi zan ambato cikin zikirina. Annabi ka zamo dukan sirrina. San mai zan wani cikon burina. Annabi ni da kai nake farina. Annabi sallallahu Muhammadu sallallahu ɗan gatan Allah kuma sirrin da annabi inda kai ba ma wala babu gunaguni bare mi kwalla. Annabi kai ka zama yayi wahala, kowa ya riƙe ka babu shi ba matsala. Annabi na. Annabi ne farin cikin ruhina. Sallama nabi zati Maulana sannan fati. Annabi ambatan ka ne ke sa na yi santi. Annabi ƙaunar kashe na da garanti. Annabin Allah ubangijin albati. Rukayya ta Zamfara ina son manzo annabi na. Ni dai na sani da san ka nake kwana, ba mafita gare ni zo kai ceto na. Babu dare da safiya.
Allah ya Allah ya Allah. Illallah ya Allah ya Allah. La ilaha illallah ya Allah. La ilaha illallah ya Allah ya Allah. La ilaha illallah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. La Allah ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, illallah, ya Allah, ya Allah, illallah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, illallah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, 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 Allah, ya Allah, la ilaha illallah, Allah, ya Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Annabi Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Annabi Muhammadu, Muhammadur Rasulullah. Baban Fadima Rasulullah, Baban Fadima Rasulullah, Baban Fadima.
Naija ya ce yana da sako na minti 1 da yake son ya isar, don haka zai amfani da wannan dama in gayyato Yarima mawaƙa na jihar Naija domin ya isar da wannan sako.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nura Yarima, Yarima mawaka na rashin jihar Niger. Akwai abu sako guda biyu da nake so in miƙa ma Zamfarawa, ba don komai ba kasancewa ku na ɗan uwana a addinin Islama. Na farkon fari, ku fara godiya ga ciyaman na Zamosa, Ibrahim Umar Mallam Duro. Arewa muna da jihohi 19. Kowace ƙungiya na mawaka ba sa shirya wani taro matuƙar ba kuɗi za a samu ba a wannan taro. Amma jihar Zamfara yau gashi kuna da shekaru 9 a jere ba ku taɓa wuce ba. Ku yi godiya ga Allah da wannan. Bugu da ƙari, zan ƙara ba ku sako. Siyasa ya zama to farilla a gare ku, ba wajibi ba, ba dole ba, farilla. Dalili, ta wannan turban ne za ka samu shugaba na gari, don suke riƙe da ƙasar mu gabaki ɗaya. A Najeriya yau in za ku yi taro, Ba lallai ku gayyaci kansila ya zo wurin taron ku ba, matuƙar wannan taron bai da alaƙa da siyasa. Amma yau ga ku ga Algon ciyaman na jihar Zamfara gabaki ɗaya, wannan ma ku yi godiya ga Allah. Ga siyasa na karatowa, ya zama to wajibi ku zaɓi ire-iren su a kan kujeru na siyasa saboda su ba da gudunmawa wurin raya ire-iren waɗannan taron. Don Allah don Annabi mu ɗauki waɗannan ire-iren su, su ya kamata ku zaɓa saboda su kasance masu ba mu gudunmawa don raya bikin ranar haifuwar Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Na gode. A ƙarshe ina mai gayyatar 'yan uwa da abokan arziki, in Allah ya kai mu ranar Juma'a za na zama ango a wannan ranar. Na gode.
A to, Yariman mawaƙa na jihar Neja. To ina za a ɗaura auren? To ni zan yi waƙa ran nan insha Allah. A ni ma zan shahi kan duro in fara baituka. Alhaji Bello Garkuwa wanda ya wannan ciyaman na Algon, kuma kamar yadda ni ta faɗi cewar babu wani da Tafidan Ɗan Gulbi bai halartar wannan maulidi. Gaskiya tsakanin da Allah, Tafidan Ɗan Gulbi yana cikin mutanen da tun da nisan shiga siyasa har yanzu da mutane ne yake, kuma duk huɗu da yake ita yake yi, kuma ko da an bambanta siyasa ba ta hana ya zo alaƙa. Shi yasa wannan ƙungiya ta Zamusa kasancewar akwai kowa ma ciki, amma dai in dai haraka ta taru ta Annabi haɗuwa ake yi, sai wanda ya ji bai gamsu ba shi kuma ya je ya tashi, amma dai wannan tare ake. Don haka Yarima Neja, Allah ya saka da alkhairi, wannan aure Allah ya sa albarka a cikin shi, ya ɗaura Allah ya gwada muna kuma baɗi ka dawo muna da jaririya. Jaririya muka so, Yariman Neja. Abu na gaba akwai Rukayya Kasuwar Daji, Rukayya Kasuwar Daji, Rukayya Kasuwar Daji. DJ mai sa waƙa sai ka sa kasidar Rukayya Kasuwar Daji.
Ido ne ɗaya ya ga Rabbu, ban san na biyun shi ba. Da ya fi shayar da runduna wannan shugaba. Cira ta ya kai idan yana tafiya Mujtaba. Ramlat na ce a kyau ba aikin Muhammadu ba.
Ya tashi cikin Quraish mai tsabar gaskiya, sun shaide gun amanar shi ba wata tankiya. Tarihin Hajarul Aswad ya isa jibiya, ko a cikin ba'arsa sai ya faɗi gaskiya. Abdul mai fura ku zauna riƙe Mujtaba.
Salatullahi wassalamu ala Mustafa.
Da ya kusa da shekaru 40 a rayuwa, an same sai ya keɓe ya nesa da yan uwa. Gun hanyar can yake zuwa bauta mai yawa, da addinin Annabi Ibrahim mai karbuwa. Ismail Musa na karɓin zaka martaba.
Salatullahi wassalamu ala Mustafa. In za motsa da'iman annabi ne gaba. Ba mu ga abin da zai hana mu yaban ɗaha ba.
Abu Hurairah ya san kowa shugaba, ya ce yi karatu, ya ce ban zamo mai yin shi ba. So uku har dai ya matsa ya gane ba zai yi ba. Ya saukar mata Suratul Alaq ba don kanta ba. Shafi'un Siti ke risala ta shugaba.
Musuluncin manya Abubakar farkon su ne, a yara ƙanana ko Ali angon bintu ne. Nana Khadija ko cikin mata bayyane, Zaidu a hadimai shi ya ɗan farkon su ne. Usman dan Zizi ne jinjina muku ne gaba.
Salatullahi wassalamu ala Mustafa.
Musulunci ya girma, annabi ya sha wuya. Istihza'i da zagi ya sha gun makiya. An kare da ɗaha an yi mai an masa dariya. Daga nan ashabu su ma suka yi ta gwagwarmaya. Ni Awwal ban gida muku zan yi su ba.
Sallah daga koya ke kan musulunci ya kai. Annabi ya sha gwagwarmaya gurin munafukai. Kiran sallah sai dai a ɓoye ma Bilal yayi. Ɗakin Ka'aba ana ta bautar gumakai. Bi a Ibrahim wani gaba zan bi shi ba.
Da wahala ta tsananta annabi ya ce a yi hijira zuwa Habasha, da mutum 15 suka gangara, cikinsu da Usman da Ruqayya 'yar khairul wara. Kan su dawo Umar da Hamza ma sun bar gangara, sun bi annabi sai ku iska na riƙe shugaba. Bayan hijirar fari musulunci ya bayyana, ana ta shiga kafirai ko suna da musguna. An ka killace shugaba da mabiyansa a wata kuna, babu ko ta ma'amala sulhu ko wata magana. Mutane ƙaura ban ji daɗin yin haka ba. Cikin wannan yanayi musulmai sun takura, ma'aiki ya ce ku koma ma Habasha da hijira. Duk da haka aka bi su can dan shirin su ya warwara. Najashi sarki ya kira mitin aka tattara, a ƙarshe dai shi da kanshi bai ƙi biyar ɗaha ba. Ni ma Kabiru Sas ban ƙi biyar ɗaha ba.
Makiya sun ƙara ƙaimi a takura shugaba. Rabbu ya ɗauke Khadija babban ba a bar shi ba. Ga su su ne mataimakan ba su bari a taɓa shi ba. Wanga amul huzn kenan ba a ji daɗin ta ba. Sama'ila su ɓaci hawaye ba su bar ni ba.
Bayan rasuwarsu ai nufin hallaka shugaba, ya je Ɗa'if kiransu amma ba su ji shi ba. Sun ci mutuncin shi kai har da jiwar Mujtaba.
Gaba.
Samu da'iman annabi ne gaba.
Ya yi shawari ƙwarai kan wafati Mujtaba, da cewa in ya wuce Abubakar ne shugaba, da tausayi ne bai wuce ya mance jama'arsa ba. Ya ce da littafin da 'yan gidan shi a sa kan gaba, idan mun ga riƙe su shaidan ba zai fisge mu ba.
Ya ilar rafiqil a'la, ma'aiki ya ce ni na tafi. Duniya ta ɗau duhu tana neman tallafi. Sahabbai daga sun ɗimauta wa zai ɗau ƙorafi. Umar da takobi ya ce kar ku ce mani ya tafi, sadiqin nan ne kawai bai fita a hayyacinsa ba.
Halifofin Rasulu ne ban ga kamar ku ba, mun riƙe bakin wutar bai mace hannun ku ba. Sayyidina Abubakar da Umar na gaba, da Sayyidina Usman ban manta Aliyu ba. Musa M Sallani da ku nake bugun gaba.
Ɗiyan annabi su bakwai ne, maza uku a ciki. Da Ibrahim, Abdallah da Kasim sun arziki. Mata huɗu, Zainab, Ruqayya, Ummul Kulsum na ciki. Da Fatima Zahra mamar Sharifai na ciki. Muhammad ne sangiya take begen shugaba.
Matsayin Annabi Muhammadu shi muka bayyana. Zamo sawa da sanka ne da muka jingina. Mata da maza mu fito saka mu bayyana. Annabi ɗan gatan Allah saka a ko'ina. Abubakar kashe kunya sannan ba zan bar shi ba.
Subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu wannan maulidi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama a karo na tara wanda ƙungiyar Zamosa ke shiryawa a jihar Zamfara. Kamar yadda shugaban kwamitin shirya maulidi Malam Nasiru ya yi bayani, bana waƙar Zamosa ta maulidi ta ɗau sabon salo domin ta bi wani tsarin da shine irin shi na farko a tarihin waƙa da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama a irin wannan siga ta zamani, cewa a bi sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama tiryan tiryan tun daga haihuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama har zuwa wafati. Wannan ba shakka abu ne da ya kamata a yaba, a jinjina, a gode. Muna fata Allah ya ƙara muku basira. Abu na farko, kamar yadda muka lura, waƙar tana da baiti 50 wanda membobin ƙungiyar kowane ya zo ya yi baiti ɗaya. To muna tare da Khalifa Sheikh Malam Aminu da yake shi ma sha'iri ne kuma zakiru ne, sannan khalifa ne. Ya ce a ba ciyaman shawara bana in za a yi irin wannan, maimakon baiti 50, in an ka ƙara baiti uku ya zama adadin sunan Ahmadu, sunan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallama. Na biyu, da aka yi wannan tsari ɗaukowa tun daga hasken Annabi sallallahu alaihi wa sallama har zuwa wafati shine hanyar magabata. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rubuta mana Alfaidul Ahmadi fi Maulidil Muhammadi, wanda ya ɗauko asalin Annabi tun yana haske, yana nuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa asalul usul wal anjali. To da ya zo daidai wulada sai ya tsaya, wanda Malam Gali ya ce duk mu miƙe mu yi gaisuwa da jinjina da ban girma, ana assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. To wannan don mutane su san asalin shi, cewa idan an zo daidai inda ake wuladar Annabi ana miƙewa, ya faru ne wata rana lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai ciyaman na masu yabon Annabi, Hassanu ɗan Sabit, yana zaune bai tantance ba, sai ga manzon Allah ya faɗo. Yana ganin Annabi ya faɗo sai miƙe tsaye yana aqumu wal qiyamu ilayka fardun wa tarkul farda anna yastaqimu ayumkinu man lahu aqalun rajihun wa ma'rifatun yaraka wa la yaqumu. Yace ai sanda na ga manzon Allah ban ma san na miƙe tsaye ba. Irin yadda ake ganin sarki a zabura a miƙe, idan an ga gwamna a zabura a miƙe, in an ga shugaban ƙasa a zabura a miƙe, duk wanda za a gani a miƙe bai kai manzon Allah ba. Wanda yasa Hassanu na ganin Annabi ya zabura ya miƙe, kuma yana miƙewa saboda sha'iri ne, sai ya kama Ya ma annabi yabo, yana ma annabi zuga, yana ma annabi kirari, har ma malamai sun ce duk wanda ya haddace waɗannan baitotan ɗan aljanna ne. Sannan kuma da aka zo ana bayanin sirar annabi sallallahu alaihi wa sallama a waƙe, annabi sallallahu alaihi wa sallama, mawaƙa da yawa sun yi sirar annabi a waƙe. Irin wannan tsarin naku, Imamu Al-Busairi ya yi littafi ya samai suna wato Hamziya, wanda a cikin Hamziyan nan ya ɗauko kaifa tarqaru iyakal anbiya'u ya sama'an ma da walad ha sama'u, har ya zo inda yake bayanin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama har zuwa abin da ya shafi wafati, har ya koka kamar dai irin wannan tsarin waƙa. Haka nan ma a cikin magabata, Imam Yusuf Nabahani a cikin Ɗaibatul Garra ya yi irin wannan tsari, yana cewa nurukal kullu wal wara a jaza'un ya nabiyun min jundikal anbiya'u. Yana faɗin tun daga asalin annabi Muhammadu har zuwa haihuwa tai da tashi ne da girma ne da annabta da hijira da yaƙi da isra'i da amso sallah da zakka da azumi har zuwa kuma zuwa rahama Allah. A cikin magabata kuma waɗansu sun yi littattafai akan tarihin manzon Allah amma ba a waƙe ba. To cikin wanda suka yi a waƙe, suka yi ba a waƙe ba, akwai Shehu Ibrahim. Wanda ya yi ba a waƙe ba shine Faidul Ahmadi fi Maulidil Muhammadi. Wanda ya a waƙe kuma shine Nurul Basri fi Madadi Sayyidil Bashari, wanda a cikin littafin ya ɗauko tun daga bayanin hasken annabi sallallahu alaihi wa sallama har wafati na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan a cikin magabata akwai tun muna islamiyya Khulasatu Nurul Yaqin, wanda ɗan ƙaramin littafi ne aka yi takaitaccen tarihin annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan kasida ta 2022 irin wannan tsarin ne ta bi a ba da tarihin rayuwar annabi a dunkule a taƙaice. Amma malaman musulunci magabata da sun ka buɗe bayani suka yi littattafai akan bayanin girman tarihin annabi sallallahu alaihi wa sallama, akwai Siratu Ibn Hisham, babban littafi ne da yake bayanin tarihin rayuwar annabi gaba ɗaya. Akwai Siratu Ibn Ishaq, babban littafi ne da yake bayanin tarihin annabi gaba ɗaya. Akwai Muhammadu Rasulullah, littafi ne mai zaman kanshi, haka a sunan littafin, ya ɗai tarihin annabi sallallahu alaihi wa sallama har zuwa khulafa. Sannan akwai Ar-Rahiqil Makhtum, wanda shi Ar-Rahiqil Makhtum competition ne aka yi a duk duniya, aka ce duk mai ji da ya san tarihin manzon Allah to ya rubuta littafin tarihin manzon Allah, amma a taƙaice kuma ya gamsar ya wadatar. To Ar-Rahiqil Makhtum a wannan shekara a duk duniya shine littafin da ya samu yin na ɗai a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To idan muka dawo a ita waƙar da aka yi ta wannan shekara, abu na farko tun abin da ya fara burge ni shine amshin waƙar cewa salatullah salamullah ala Mustafa, yan gamosa da'iman annabi ne gaba. To fara anshin waƙa da salati ga manzon Allah, wannan sunnan magabata ce. Littafin Albusairi na Hamziya, amshin da ake mai shine salli ya rabbi summa sallim alaman huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u. Kaga da salati ake amshin wannan yabon irin yadda ake amshin yabon waƙar Zamosa ta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka nan ma Imamu Al-Busairi a cikin littafin shi na Alburda, wanda yake cewa abin ta da kuri jiranin bibi salamin ku zauce dan an jara min muqlatin bidami, shi ma ana amshi ne da maulaya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Shi ma ana amshin shi ne da salati ga manzon Allah. Imam Yusuf an-Nabhani shi ma yayi littafi na tarihin annabi, kuma shi ma amshin littafin da salatin annabi ne, yana cewa sallu alaihi wa sallimu taslima, sallu alaihi wa sallimu taslima. Ake to al-anbiya fa kulluhum ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wala'u kana al-imam wa kulluhum ma'ahu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shi ma Shehu Ibrahim A cikin littafin nan nashi gagararre, shahararre, buwayayye na diwanin da yake yabon Annabi, yake koda Annabi, yake garzaya Annabi, yana sifanta mana Annabi kamar ka taba. A cikin littafin, cikin yabon da ya ma manzon Allah, ana cewa ana amshi ne da alaihi salatu lahi thumma salamuhu salatan turaqina ila dhikr, alaihi salatu lahi thumma salamuhu salatan turaqina ila dhikri. To shi ma ana wannan ne, ana amsa yabon wannan littafi da salati da sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan waƙar Dala Albadar Alaina wanda da an ka kawo, na lura 'yan ƙungiya gaba ɗaya aka zo an ka haɗu an ka karanta Dala Albadar Alaina. Wannan yana faɗa wa mawaƙa cewa yabon Annabi a musulunci ba bakon abu ba ne, ba sabo ba ne, kuma ba 'yan Gamosa suka fara ba. Hasali ma 'yan Gamosa sun ɗosano ne daga masoyan Annabi na farko, 'yan gani kashenin Annabi, su ne mutanen Madina. Mutanen Madina sun so Annabi, mutanen Madina sun girmama Annabi, mutanen Madina sun hidimta ma Annabi, har sai da ya kai ga Annabi na cewa in ba don hijira ba shi ma da ya koma ɗan Madina. Sai da kai ga Annabi na cewa Allah kai rahama ga 'yan Madina, Allah kai rahama ga ɗiyan 'yan Madina, Allah kai rahama ga ɗiyan ɗiyan 'yan Madina. Sai da ya kai ga Annabi na cewa ba mai son mutanen Madina sai mai imani, ba mai ƙin mutanen Madina sai munafiki. Sai da kai ga Annabi na cewa misalin mutanen Madina a wajen Annabi da sauran mutanen duniya kawan misalin malum-malun da 'yan ciki. Ya ce mutanen Madina su ne jamfa, mutanen duniya su ne malum-malum. Sai da ya kai ga Annabi na cewa da mutanen duniya za su koma gefe ɗaya, mutanen Madina su koma gefe ɗaya, manzo Allah ce zan koma gefen mutanen Madina. To mutanen Madina su suka yi wannan waƙa, Tala albadru alaina min saniyatil wada'i, wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i, ayyuhal mab'uth fina ji'ta bil amr al mada'i, ji'ta sharrafta al Madina, marhaban ya khaira da'i. To abin burgewa ɗan uwa, a wannan waƙa ta Dala Albadru Alaina, an yi ma Annabi ita ne sanda yake shiga Madina, irin yadda ake masarakuna ko gwamnoni ko shugabannin ƙasa waƙa in sun kawo ziyara a wani waje na musamman don solidarity. Mutanen Madina sun ma Annabi solidarity, an yi waƙa ta gaba ɗai. To kuma abin da zai burge ka a waƙa cewa Dala Albadaru, cewa wata ya bullo. Suna sifanta Annabi da wata saboda kyawu ne, suna ce ma Annabi wata saboda haske ne, suna ce ma Annabi wata saboda ɗaukaka ce. Dala albadaru alaina, wata ya zo mana. Kuma abin mamaki suka ce ji ita sharrafta Madina, Annabi ka zo ka sa Madina ta yi daraja, ka sa Madina ta yi girma, ka sa Madina ta yi matsayi. Kafin zuwan Annabi Madina, Madina ba ta da daraja, Madina ba ta da matsayi, Madina ba ta da tarihi, Madina ba ta da girma. Amma saboda da Annabi ake jingina a girma, ba shi ke jingina ga wani ya girma ba. Annabi na komawa Madina sai zama duk duniya da ka ce masallacin Makka sai masallacin Madina. Yau in mutum ya yi sallah azahar masallacin manzon Allah azahar ɗaya, sai ka yi sallah azahar 1000 a Gusau sannan ka ce mai galada. Sannan a Madina ne inda manzon Allah ke kwance da jiki ne da ruhi ne mai tsarki, wanda ko Ka'aba ka shiga ka hito ba za a ce ka shiga aljanna ba. Duk tsarkin Ka'aba, duk girman Ka'aba, duk matsayin Ka'aba, ba za a shiga Ka'aba a ce an shiga aljanna ba. Amma in ka shiga rauda Annabi ka fito, ka shiga aljanna, in ji manzon Allah. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa wa adkhulu jannatin na'imi wa lan amut bi humni habibin zaku mugayatin na'am. Yace in na yi marmarin in shiga aljanna da raina da lafiyata ban mutu ba, sai in sai tikiti, in yanki biza, in biya kuɗin jirgi, in tashi in je Madina. Da na shiga raudar Annabi, in na hito in ce na shiga aljanna, in ji manzon Allah. Shi yasa duk wanda ya taɓa zuwa Madina raudar Annabi ya san ƙamshin da sanyin da daɗin ba duniya ba ne wallahi. Muna roƙon Allah duk ɗan Zamosan da ke Yabon annabi da bai je ya ziyarci annabi ba, Allah ya sa ya je Madina kahin baɗi. Da dukkanin masu sauraron mu. Abu na ƙarshe game da shi tarihin annabi da aka karanta a wannan kasida. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an haife shi ran Litinin, ranar 12 ga watan Rabi'il Awwal, shekarar giwaye, daidai da 18 ga watan April, shekara ta 671 bayan haihuwar Annabi Isa, yau kimanin shekara 1390 daidai da haihuwar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama an haife shi ran Litinin, an mai suna ran Litinin, ya bar Maka zuwa hijira ran Litinin, ya shiga Madina ran Litinin, an saukan mai da Isra'i da Mi'raji, ya amso sallah a wannan wata na Rajab, ran Litinin 27 ga watan Rajab. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama an saukan mai da suran Ma'ida ran Litinin. Sannan Annabi ya bar duniya, ya yi fatahu Makka ran Litinin, sannan ya bar duniya ran Litinin. Shi yasa Shau ya ce wa sirruhu fi sunaini wa zaka sirrun azali. To da Annabi ya zo a Litinin, sai ya zama ana haihuwar manzon Allah, an kai shi kamar da waƙa ta faɗa mana a shayarwa hannun Halimatu Sa'adiyya. Ta sha da shi shekara 2, ta yaye shi, ta dawo da shi, ba ta iya rabuwa da shi, ta koma da shi. Ya ƙara shekara 2, yana shekara 4, mala'ika Jibril da Mika'ilu sun ka zo sun ka kama Annabi sallallahu alaihi wa sallama, an ka aza saman dutse, an ka tsaga zuciyar Annabi, an ka ɗauko zuciya, aka wanke, aka mai operation, aka mayar, aka liƙe, nan take ya warke, ya kama tafiya. Ana ƙara shekara wannan abun, wannan mai sha da shi ta dawo da shi gida wurin mahaifiya sai da Amina. Ya ƙara shekara 2, da shekara 6 a rayuwa sai Allah ya yi wa mahaifiya ta rasuwa, sai da Amina. Ya koma hannun kaka ne Abdulmutallib, ya ƙara shekara 2, shekara 8 kaka ne Abdulmutallib ya rasu. Ya ƙara shekara 1 a hannun wan baba ne Abi Talib, ko kuma shekara 3, shekara 12 ya fara zuwa Sham a wurin kasuwanci. Ana zuwa Sham kasuwanci, Bahira, wani malamin addinin Kirista, ya ga sifofin annabta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba da shawara a dawo da shi kan Yahudawa su halaka shi. Ya dawo gida, ya ƙara shekara 15, ya kai shekara 25 a rayuwa. Nan ne ya yi kasuwanci a duke sai da Khadija, aka je Sham, aka dawo, aka sawo, aka sayar, aka ci riba. Sai da Khadija ta ga gaskiya da amana da kunya da albarka, ta nemi manzon Allah aure. Annabi na shekara 25 ya yi auren farin, ya auri sai da Khadija al-Kubra. Bayan wannan aure ya zauna shekara 25 tare da ita, bai mata kishiya ba. Bayan Annabi ya ƙara shekara 5, aka ba shi annabta da manzanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 40 ya zama annabi. Ya fara kiran mutane zuwa ga Allah a ɓoye har shekara 3 a da'awa a sirriya. Bayan shekara 3 Allah ya aiko da ayar Qur'ani cewa fasda bima tumar, a fito fili. Manzo Allah ya fara kira a fili. A filin ma sai Allah ya ce wa anzir ashira ta kalaqarabin, a fara da yan gida, ya tara yan uwa, ya yi musu wa'azi. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama musulunci ya kai shekara 5, aka fara samun matsala, ana takura ma Annabi da sahabbai, ana tsananta musu, ana hana su sakewa. Annabi ya ce a hijirar farko a zo Habasha, nan Afirka, Ethiopia, wanda muna gode ma Allah mu 'yan Afirka, kayan musulunci ya je Madina ya zo Afirka. Kuma har da ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai da Ruqayya alaiha salam, da surukin Annabi Usman dan Affana, da kanan Annabi Sayyidina Ja'far Ad-Dayya, sun zo Ethiopia, Habasha da musulunci kamin zo musulunci Madina. Bayan shekara ta 5 da wannan, an ƙara shekara 1, Sayyidina Hamza ya musulunta. Bayan ya musulunta da kwana 3, Sayyidina Umar ya musulunta. Da Umar ya musulunta shine musulmi na 40, musulunci ya kai shekara 6. Daga nan shekara ta 7 Annabi ya fara neman ƙabilun Larabawa masu zuwa aikin haji, yana tallata musu musulunci. Shekara ta 7, ta 8, ta 9 ya fara sa sahabbai suna hijira daga Makka zuwa Madina.
Sahabbai gaba ɗaya sun yi hijira galibinsu, abin da ya rage a Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Aliyu da waɗansu masu rauni. Shekara ta 10 Allah su ba ko da kai shekara ta 10, shekara ta 9, shekara ta 11 Allah ya gayyaci manzon Allah a irin wannan wata na Rajab, ran Litinin 27 aka yi Isra'i da Mi'raji, aka amso sallah. Bayan wannan da shekara 2 annabi ya hijira ya bar Makka ya je Madina, wanda zuwan shi Madina ne aka yi wannan waƙa ta Albadru alaina. Shekara ta farko bayan hijira 15 ga wata aka fara azumi. Shekara ta farko aka fara sallar juma'a. Shekara ta farko kuma bayan wannan shekara ta farko aka wajabta zakkar kono, zakkar dukiya. Shekara ta biyu bayan hijira aka yi yaƙin Badar. Shekara ta huɗu bayan hijira aka yi yaƙin Uhudu. Shekara ta biyar bayan hijira aka yi yaƙin Khandak. Shekara ta bakwai bayan hijira annabi ya zo Makka don yin umara, an ka hana, manzon Allah ya koma. Shekara ta takwas manzon Allah ya dawo ya yi umara. Shekara kuma ta takwas annabi ya zo ya ci Makka, wanda in ya ga dama sai ya ce gaba ɗaya su zama bayi ko a kashe su, amma manzo Allah ya yafe masu. Shekara ta tara aka shar'anta aikin haji, aka turo Sayyidina Ababakar a matsayin amirul hajji na farko a musulunci, aka yi hajjin farko tare da Sayyidina Ababakar. Shekara ta 10 annabi da kai ne ya jagoranci duniya, an kai hajjin farko, hajjin ƙarshe, hajjin musulunci, hajjin bankwana, wanda a wannan ne ranar Juma'a bayan la'asar 9 ga wata, yau shekara 1453, annabi ya tsaya ya yi nasiha, ya yi wasiya, ya isa da saƙon ƙarshe, ya ce kuma bayan wannan shekara ba za ku sake haɗuwa da ni ba. Ya ce kuma wanda ya ji wannan saƙon ya kai ba wanda bai ji ba. Annabi ya yi wasiya akan kula da mata da kiyaye alfarmarsu. Annabi ya yi wasiya akan kulawa da sallah. Annabi ya yi wasiya akan baiwa don mai haƙƙi haƙƙin shi. Annabi ya dawo a watan Zalhaji, Muharram ya kama ya ƙare, Safar ya kama ƙarshen shi, annabi ya kama rashin lafiyar ajali, Rabiul Awwal ya kama ran Litinin 12 ga wata ya koma zuwa rahaman Allah bayan ya kai saƙon Allah ba ragi ba ƙari. Shehu na ce mana wa ballaga na tanzila ma ba da ma na ƙas. Wannan a dunkule shine takaitaccen tarihin rayuwar annabi wadda wannan waƙa ta faɗa. A khulafa'u kuma annabi ya girmi Sayyidina Abubakar da shekara 2, kuma Abubakar ya yi halifanci bayan annabi shekara 2. Annabi ya girmi Sayyidina Umaru da shekara 13, ya yi halifanci bayan manzon Allah shekara 10. Ya girmi Usman da shekara 8, ya yi halifanci bayan manzon Allah shekara 12. Ya girmi Sayyidina Aliyu da shekara 30, ya yi halifanci bayan manzon Allah shekara 5 da wata 6. Wannan a taƙaice shine abin da waƙa ta kunsa. Muna fata wannan ƙungiya Allah ya kara mata albarka, Allah ya taimaki shugabanninta, Allah ya maimaita mana. Muna kuma roƙon Allah, muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, jihar mu ta Zamfara Allah ya ba ta zaman lafiya, Allah ya dawo mana da aminci, Allah ya kwanta mana da hankali, duk abin da ke damu mu Allah ya maganta mana, bakin mu na gida da na kusa da na nesa, Allah ya mai da kowa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shugabanninmu malamai da ke wannan wuri, shugabannin wannan ƙungiya mai albarka, ‘yan uwana ɗaliban ilimi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A na farko, kafin in fara jawabi, akwai tambaya ko kuma tambayoyi da nake so in yi ga shugabannin wannan ƙungiya mai albarka. Ina ganin cewa babban makasudi abin da ya haɗa mu a wannan wuri shine raya wannan lokaci na maulidi na Maulana manzonmu sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin tun sanda aka fara wannan zama a yau, Tun da sanyin safiya har zuwa yanzu ban ji wani cikin malamanmu ba ko cikin sha'iranmu akwai wanda ya magana jam'iyyar APGA na ciki, akwai wanda ya magana jam'iyyar PDP na ciki, akwai wanda ya magana jam'iyyar APC na ciki. Duka abin da muka faɗi, ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi. To ina ganin 'yan uwana almajirai, ba za mu yi makan adalci ba. Mutumin da aka sani da yabon manzon Allah, da faɗar girman manzon Allah, da faɗar martabobin manzon Allah, saboda wani ra'ayi na siyasa ya kasance ka ƙaurace ma wuri. To wannan al'amari ina ganin ya kamata mu yi tunani mu kuma dawo da hankalinmu. Shekarar farko sada an gaba da assasa wannan maulidi a wannan wuri, jam'iyya ta da waɗanda an shugabannin suka shirya wanga wuri ba guda ba, kuma na zo wannan wuri don mi? Don za a faɗi ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi. Ba wani za a wa kamfen ba, ba wasu za a wa kamfen ba, manufanmu guda ce, Allah da manzon Allah. To ina kira ga 'yan uwana ɗalibai masu shirya wannan al'amari, mu ji tsoron Allah. Kada yanzu ko gobe ko baɗi ko wata rana mutum yana iya ganin cewa ba zai zo wurin da aka yabon manzon Allah ba saboda wani ra'ayi na siyasa. Idan mun kai haka, mun yi hasara. Da wannan ina godiya ta musamman ga shugaban ka shirya wannan al'amari, waɗanda suka shirya wannan maulidi, yadda an ka fara shi cikin amincin Allah, to Allah sa kuma mu ƙare shi a cikin amincin Allah. Ba zan aje wannan abun magana ba sai na ƙara miƙa godiya ta musamman ga malamanmu da shugabannin wannan ƙungiya da yayana Dr. Zubairu Isa Mayana da dukkan mutanen da suka zo wannan wuri domin sauraren abinda Allah da manzon Allah alaihi wasallama suka faɗa. Kuma wannan ƙungiya, in Allah ya yarda, Allah ya kai rayuwar mu baɗi, ƙungiyar Algon za mu ga yadda za mu shigo mu ga cewa mun ba da gagaruma gudunmuwa domin shirya wannan taro in Allah ya yarda. Da wannan ina ma kowa da kowa fata alheri. A matsayina na garkuwar zakiran Maru, bai kamata ba tun da zo wannan wuri ban ji an haraka ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya ga dukkan wanda ya samu halarta wannan taro na maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manyan-manyan bakin malamanmu da kuma uwayenmu maza da mata, muna fatan kowa ya koma gida ne lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, maulidi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka yi ma.
Ba mu kanmu muka yi wa kanmu maulidi ba, Allah subhanahu ta'ala ya sani muna maulidi dan Annabi Muhammadu. Allah Ubangiji ya sa mu ga Annabi Muhammadu kuma Annabi Muhammadu ya karɓa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.